Allah ke wa arziki saboda ya saba masa. In kaga wannan, sai dai dan ya zamo kiyar ragon layya, istidraji kenan. Hakika Allah ya yi alkawari wa masu godiya, ya yi wa masu godiya alkawalin zai ƙara musu ni'imar da Allah ya musu. Allah ya yi alkawali kuma Allah bai saba alkawalinsa. Duk lokacin da bawa Allah ya bashi ni'ima, ya gode ma Allah akan wannan ni'ima, Allah zai ƙara masa. Kuma ya yi alkawalin uquba da azaba ga waɗanda suke bijire ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ambata a Alƙur'ani, yana cewa: wa iz ta'azzana rabbukum, ka tuna yayin da Ubangijinku ya yi izina, ya ba da labari, ya ba da umarni cewa a gaya muku, la in shakartum, in kuka gode ma Allah akan ni'imomin da Allah ya muku, la azidannakum, Allah ya ce wallahi zan ƙara muku. Wannan alƙawarin Allah ne. Amma duk lokacin da bayu Allah ya musu ni'ima suka ci gaba da kafurce ma Allah, suna hito ma Allah, suna yi ma Allah hito na hito, su kullo nan, su kullo nan, su jawo wannan al'amarin da baya so, su saba ma Allah a nan, to lalle babu shakka shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala zai jaye ni'imarsa. Allah ce: wala in kafartum, in ko kuka kafurce ma Allah a lokacin da ya baku ni'ima, kuka kasa gode masa, kuka yi butulci akan ni'imar da Allah ya muku, Allah ya ce: inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsanani ce. Da wannan sai malamai suka ce Allah yana bushara a cikin wannan aya dangane da masu godiya, yana musu bushara cewa lalle zai ƙara musu ni'imomi. A gefe ɗaya kuma Allah yana wato gargaɗi cewa duk wanda ya kafirce ma Allah fa, to ya sani abin da zai biyo baya shine azaba wadda za ta biyo bayansa. Allah ya gafarta mana. Da haka ya ku bayan Allah,